Assalamu alaikum jama'a masu kallon mu da sauraron, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin shirin labarin namu na sashen Hausa na yau Laraba 31 ga watan Disamba shekara ta 2025, wadda ta zo daidai da ƙarshen wannan shekara ta 2025. Shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, Général d'Armée Abdourahamane Tiani, a ɗazu-ɗazun nan ya kira taron majalisar ministoci da za mu zo muku da fasarar shi a gobe idan Allah ya kai mu. Daga nasu waje, mambobin majalisar tuntuɓar juna CCR a ƙarƙashin jagorancin shugaban majalisar Dr. Mahmud Haruna Jingare sun rihe babban zaman taron nasu a jiya. A yau kuma sun kira taron gaugawa bisa umarnin shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, Général d'Armée Abdourahamane Tiani. Ko menene muhimman batutuwan da aka tattauna a wannan zaman taron? Amsa a cikin wannan rahoton da Abdurrahman Sidi ya haɗa a kai.
Yayin dai wannan zama na majalisar mashawarta na gaggawa da ke gudana ƙarƙashin jagorancin shugaban majalisar tuntuɓar juna ta mashawarta Dr. Mahmud Haruna Jingarai da ya gudana a wannan rana ta Laraba 31 ga watan Disamba 2025, shekarar da ke yin bankwana domin shiga sabuwar shekara ta 2026. Zaman taron da ya gudana bisa umarnin shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, babban Janar Abdulrahman Tchiani, da ya kira tare da yin tuni akan wata doka da ta zama wajibi zuwa ga dukkanin 'yan ƙasa da ya kamata su ba da haɗin kai domin samar da zaman lahiya da tsaro a cikin wannan ƙasa ta ta Nijar. Yayin zama na majalisar ministoci da ya gudana, shugaban ƙasa ya sake yin tuni zuwa ga dukkanin 'yan ƙasa da su sake yin tunani tare da bayar da shawarwari na gari na ganin cewa an samar da zaman lahiya a cikin wannan ƙasa. Wannan ne ma ya sa shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, ya sake yin kira zuwa ga mashawarta na majalisar tuntuɓar juna da su sake tattaunawa tare da yin nazari don karɓar shawarwari na gari ta hanyar wanzar da zaman lahiya da ci gaba mai ɗorewa tsakanin dukkanin al'umma. Akan haka ne mashawartan na majalisar tuntuɓar juna suka gudanar da wannan babban taro na muhawara da ya samu halartar shugabannin wannan kwamitin da ke kula da bayar da shawarwari da tilastawa zuwa ga dukkanin 'yan ƙasa na ganin cewa sun bayar da haɗin kai domin wanzar da zaman lahiya. A jawabinsa gaban mahalarta wannan taron, shugaban majalisar tuntuɓar juna ta mashawarta Dr. Mahmud Haruna Jingarai ya bayyana cewa wannan mana daga cikin ƙa'idodin da suka kafa wannan majalisar ta tuntuɓar juna ta CCR na jan hankalin al'umma domin wayar da kansu wajen bayar da haɗin kai domin samar da zaman lahiya da tsaro da ci gaba mai ɗorewa. Yana fata zuwa ga 'yan majalisar nasa kowanne ya bayar da shawarwari na gari domin cimma burin gwamnatin shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, babban Janar Abdulrahman Tchiani. Shugaban wannan kwamitin kuma babban magatakarda na gwamnatin wannan ƙasa ta ta Nijar, Muhammad Rufa'i Lawali, a jawabinsa ya jaddada cewa wannan dokar dai na umartar dukkanin zuwa ga dukkanin wani ɗan ƙasa na gabas da na yamma da ke cikin Nijar da ma wajen ƙasar da su yi la'akari tare da jaddada goyon baya wajen bayar da haɗin kai don samar da zaman lahiya. Ya kuma tabbatar da cewa wannan ya zamo tilas zuwa ga dukkanin 'yan ƙasa da su ba da haɗin kai domin samar da zaman lahiya da kuma haɗa kai ƙarhi da ƙarhi zuwa ga jami'an tsaro na ganin cewa an samar da zaman lahiya, musamman ma akan gwagwarmayar jami'an tsaro suke yi a faɗin wannan ƙasa domin ƙasar Nijar ta kwana lahiya kuma ta tashi lahiya. Yana fata zuwa ga 'yan majalisar mashawarta akan wannan umarni na shugaban ƙasa su yi nazari tare da bayar da shawarwari na gari yayin wannan zama na gaggawa da suka buɗe a wannan rana ta Laraba 31 ga watan Disamba. Wasu daga cikin mashawarta a nasu ra'ayin da suka bayyana na duba hanyoyin da ya kamata a bi domin kawo zaman lahiya tsakanin dukkanin al'umma. Daga cikinsu akwai shugaban kwamitin sulhu na majalisar tuntuɓar juna ta CCR, mai martaba Sarkin Junju, Honorable Bashir Haruna Hambari, wanda shi ma ya bayyana cewa ya zama wajibi a gare su da su ƙara ɗaure ɗamara na bayar da gudunmuwa da haɗin kai domin samar da zaman lahiya ta hanyar bayar da shawarwari na gari, musamman ma zuwa ga sarakunan gargajiya.
Lokaci ne da ya kamata mu ɗarma ɗamara. In mun ka ɗarma ɗamara mu ba da goyon baya, yanda Allah ya sa aka hito an ka tarbi shugaban ƙasa, an ka nuna mai goyon baya, to wallahi haɗin kai ɗaya zai sa mu tsallake. Saboda duk abin da suka ga muku sai da militaire ba su iya faɗa muku ƙarara abin da ke faruwa mai akwai matsala. Kuma ku sa cikin kanku, Nijar tana da iyaka bakwai, iyakan nan bakwai da an gare ta kamar an samu zobe ne. Zoben nan da aka yi ma Nijar, to shine duk ana son ne to ko ina a samu front. To front nan da ake so a samu, ban ga basarakin da bai da iyaka da wata ƙasa ba. Ko wace iyaka ku ɗauka akwai basarakin da a can. ‘Yan uwana sarakuna, ubannanmu, yannanmu, kakin da mu saura, muna kira ga kanmu da kanmu. Duk wuta da ya kamata taso, duk abin da mun kashi, tun da an ci abu na farko a ba da labari. Abu na farko a ba da labari. Ya kamata duk abin da ke faruwa cikin garuruwanmu, ƙauyukanmu, Ya kasance abu ne da za mu ba da haɗin kai, mu ba da musanyama bayan wanda ake na ana ta yi.
Daga bisani kuma, daga cikin shawarwarin da mashawartan suka ba da, ciki har da jan hankali zuwa ga malamai na addinin Islama da ma na Kiristanci da kowanne ya hidda batun kungiyanci domin bayar da haɗin kai don samar da zaman lahiya da tsaro da ci gaba mai ɗorewa a cikin wannan ƙasa.
Malamai duk mu duka mu sa tsoron Allah. Ba lokaci ba ne yanzu na kungiyanci, ba lokaci ba ne na aƙidanci, lokaci ne na haɗin kai na 'yan ƙasa. In su sarakuna sun haɗa hankulansu, to ya kamata ku malamai kun san magana da nake ga faɗi. Duk matsalar da akwai cikin ƙasar ga, akwai hannun malamai cikin ta. Saboda wani, saboda ƙungiyanci, in ya san wani ɗan Izala za a halakawa, zai ba da goyon baya. Wani ya san ɗan Tijjaniya za a halakawa, zai ba da goyon baya. Wani ya san ɗan Kadiriya za a halakawa, zai ba da goyon baya. To lokaci ne da ya kamata da ƙungiyanci da aƙidanci mu yi watsi da shi. Bai da wata riba ga wanga salo da ake ta cikin ƙasa. Bai da wani riba. Ba ga musulmi ne ba, har ga Kiristoci akwai ƙungiyanci. Akwai Catholic, Evangelic, Protestant, wane ne, duk gasu nan. Akwai ƙiyayya tsakaninsu. Ku yi watsi da wannan, a sa ƙasa gaba, alƙibla guda kan. In aka sa alƙibla guda, in Allah ya so ya yi nasara, za a yi nasara kuma. Mai mutane su sa cikin kansu, me ya faru shekaran jiya nan kusa Najeriya? Mi ke ga faruwa nan Benin? Mi ke ga faruwa wancan iyaka ga sarkin Shagunu? Mi ke ga faruwa wancan iyaka ko ta Libi da Algeria? Daga Difa sai a zo sai Gaya, duk iyaka mu ce da Nigeria. Benin nan ga muna da iyaka da Benin da Nigeria. Mi ke ga faruwa? Wayansu abubuwa ba a haɗin su. Amma mu yi makan karatun ta nutsu. An ce conseiller an aza muku nauyi, ku ta gida, in kun ka ta gida, ku faɗi mi ke ga faruwa.
A hali yanzu dai wannan zaman na majalisar mashawarta na gaggawa, cewa da session extraordinaire, na ci gaba da gudana kahin daga bisani su bayar da sakamako mai kyau akan wannan buƙata ta shugaban kasa, Babban Janar Abdulrahman Tchiani.
A ci gaba da ziyarce-ziyarcen da yake a gidajen asibiti, ministan kiwon lahiya Médecin Colonel Major Garba Hakimi a yau ya isa a asibitin Lamorde Amir Bubakar Jallo. A nan ma Abdulrahman Sidi da ƙarin bayani a cikin wannan rahoton.
A ci gaba da ziyarar gani da ido da ministan da ke kula da sha'anin kiwon lahiya, Kanal Manjo Garba Hakimi, ke yi a gidajen asibiti mallakar gwamnati a wannan safiya ta Laraba 31 ga watan Disamban 2025, minista tare da wannan kataken tawagar da ke dafa masa baya sun kasance a babbar asibiti ta Bayan Ruwa, cewa da gidan asibiti na Amir Bubakar Jallo, wanda aka fi sanin sada CHE Lamorde. Minista ya samu kataken tarbo daga magabata da ke jagorantar wannan gidan asibitin. Dalilin zuwan minista dai a gidan wannan asibitin shine na yin ziyarar gani da ido, musamman ma zuwa ga jami'an kiwon lafiya, domin sauraron su da tattaunawa da su kan ci gaban da ake samu da ma kalubalen da suke fuskanta. Minista ya bayyana cewa jami'an kiwon lafiya na gudanar da aikin su cikin yadda ya kamata, duk da wasu matsaloli da suka bayyana masa, tare da isar da gaisuwa ta shugaban kasa, shugaban jamhuriya, Babban Janar Abdulrahman Tchiani, da Firaminista Ali Muhammad Lamine Zeine akan ƙoƙarin da jami'an kiwon lafiya ke yi wajen kula da masu fama da rashin lafiya da ke zuwa a wurare daban-daban a faɗin wannan ƙasa.
Dalilin zuwan mu shine mu zo mu gani, mu tattauna da duka likitocin da annan suna aiki cikin wannan babban hospital, don mu tattauna da su, mu san menene matsalolinsu, mu gani ko yaya ne za mu yi a ciwo kan waɗannan matsalolin. Mun gani lalle mutane ne da ya zamanto suna da hanzari, suna da ƙoƙari, suna nasu ƙoƙari don saboda a samu rashin lahiyar da al'umma ke kawowa ya zamanto an ciwo kanshi. Kuma mun shiga ƙwarai cikin hospital ɗin, mun gani duka kayan aiki da ya zamanto na likita ne, da ƙananan da manyan, su scanner da échographie da duk dai kayan da akwai ana aiki da su. Mun bincika mun gani don saboda mu san in suna nan suna aiki ko kuma in akwai suna da wasu matsaloli. To mun gani, alhamdulillah, duka kayan da muka gani suna nan suna aiki sosai, kuma ana nan ana kulawa da su, ana nan ana lissafi da ya zamanto ya za a yi, ya ne za a yi ya zamanto ko da lokaci ana tsaida su bisa ga aikin da suke nan suna yi, a san da ko gobe an ka tambaye su wani aiki ya zamanto suna za su wannan aiki.
To sai dai abin da ya shahi ɓangaren kayan aiki na jami'an kiwon lahiya na yadda za su gudanar da aikin su cikin yadda ya kamata, da ma magunguna mallakar gwamnati, cewa da farmasi da ke cikin wannan asibitin, ta bakin minista Kanal Manjo Garba Hakimi, A nan ma minista ya bayyana cewa akwai ingantattun kayan aiki game da magunguna. A wannan gehen ministan ya bayyana cewa babu wani ƙalubale, sai dai daɗa musu kayayyakin aiki domin su tafiyar da aikin su cikin yadda ya kamata.
To alhamdulillah, kamar yadda ni faɗi, mun zagaya wuri da wuri, duk inda muka tai mun gani da kayan aiki nan suna nan suna aiki kamar yadda ya kamata. To banda haka nan mun kuma shiga cikin hospital ɗin, mun gani kamar pharmacie, mun tabbatar da akwai magani, akwai isasshen magani don saboda a yi al'umma magani. Akwai banda magunguna, akwai wani abun da aka ce ma reactif na laboratoire, tunda da shi ne ake bincike a gani rashin lahiyan ɗan adam, wani irin rashin lahiya gare shi. Alhamdulillah, mun gani waɗannan reactif na laboratoire akwai su, akwai magunguna na anesthesia da muka ce su ƙara ƙoƙari don saboda ya zama magungunan na akwai su isasshe.
To sai dai kuma ba a dai iya cewa babu waɗansu matsaloli da ke cima jami'an kiwon lahiya tuwo a ƙwarya kan aikinsu. Ta bakin minista, jami'an kiwon lahiya sun bayyana masa waɗansu matsaloli, kuma ya bayyana cewa irin yadda za su yi domin ciwo kan waɗannan matsaloli. Wasu matsalolin kuma idan sun koma ofishinsa zai yi nazari tare da magance waɗannan matsalolin da suka bayyana musu.
Sai in ce dai matsalolin da suka gaya muna, to alhamdulillah, wasu an samu nan take mun faɗa musu ga yadda za su yi, amma sauran sai mun diddiba mu gani in mun koma can ministère mu gani ya na za mu yi don saboda mu ciwo kan wasu matsaloli da aka gaya muna. Sai dai in ce alhamdulillah, abin da ni gani, abin da ni ji, lalle likitoci suna nan suna nasu ƙoƙari, suna nan suna himma sosai don saboda a samu duk rashin lahiyar da an ka kawo cikin wannan hospital ya zamanto an ciwo kanshi. To lalle sai su ƙara himma da yadda muka gani suke nan suna yin nan. To alhamdulillah, in dai bisa ga harkar ciwo ne da ya zamanto nan ne ya kamata a kawo shi, to insha Allah duk wanda ya zo zai samu magani. Sai dai mu ce Allah ya ƙara ba mu taimako don saboda mu samu gurin da an ka sa gaba ya zamanto an ciwo kanshi.
Abin dai fata a nan shine irin wannan ziyarar da minista ke yi za ta haifar da ɗa mai ido zuwa ga jami'an kiwon lahiya na yadda za su ƙara kuzari domin tafiyar da aikin su cikin yadda ya kamata akan nauyin da suka ɗora ma kansu na gudanar da aiki tsakani da Allah ba tare da son rai ba. Mu dai tuna muku da cewa akwai da yaushe idan wani magabaci ya iso domin gudanar da ziyarar gani da ido a bakin aikin da ma'aikatan ke aiki, ya kamata mutane su san da cewa ko ba ga idanu magabata ba, idan mutum ya yi mai kyau zai ga da kyau, ko a nan duniya da ma lahira baki ɗaya, da ma lahira wajen Allah maɗaukacin sarki.
A jihar Agadez a yau ne aka shirya babban biki na tarban shugaban ƙungiyar sarakunan gargajiya kuma sarkin Abzin, mai martaba Umar Ibrahim Umaru, wanda aka zaɓa a lokacin taron sarakunan gargajiya da ya gudana daga ranar 10 zuwa ranar 12 da wannan watan da muke ciki a jihar Maradi. A yau ne al'ummar jihar Agadez suka shirya mishi biki na lale marhabun da samun wannan matsayi. Abubakar Idi da Muhammadu Dodasile sun aiko mana da wannan rahoton akai.
A kwanakin baya ne dai aka gudanar da wani babban zaman taron da ya haɗa sarakunan gargajiya na Nijar a jihar Maradi a ƙarƙashin jagorancin ministan cikin gida Général de Division Mohamed Tumba. A dalilin haka ne kuma aka naɗa mai martaba sarkin Abzin Alhaji Umaru Ibrahim Umaru a matsayin shugaban sarakunan gargajiya na ƙasar mu ta Nijar. Dangance da haka ne al'ummar garin Agadez suka shirya gagarumar tarba a yau da sahe na ji da gani ga mai martaba da tawagar da ke mishi rakiya don nuna jin daɗin su. Maza, mata, yara, har ma tsofi, duka kowa ya fito domin nuna farin ciki a wannan rana, inda jama'a ne makil a kowane titi na garin Agadez. A nasu ɓangare su ma waɗanda suka shirya wannan tarba sun shaida mu makasudin su na shirya wannan tarba.
Ina son in faɗi da sunan komite, kuma ina son in faɗi da babban murya. Agadas yau sallan muce, yau ranar murnar muce. Mun tarbi sultan ɗinmu Son Altesse Ibrahim Umaru Ibrahim, wanda kwanaki da suka shige sarakan Nijar duka suka zaɓe shi, suka ce to shi zai jagorancin association ta chefferie traditionnelle ta Nijar. Dangance da wannan muna musu matuƙar godiya, kuma za mu nuna musu wannan zaɓen da suka yi shi a daidai insha Allah. Sun zaɓi latizon da zai kulawa Zai bi sau da ƙafa, zai raya tradition, zai raya duk abin da ya kamata kwanciyar hankali ta tabbata. Kuma mun nuna mishi muna yau an Agadas sallah tamu ce ba tashi ba ce. Kenan shi yasa yau alhamdulillahi tun ƙarfe 7:30 mutane tsaye suke, kowa na neman ya kawo tashi gudunmawa don ya gani wanga abin ya zo kuma ya zo a daidai. Kenan abin da za mu faɗi, mun gode ma Allah kuma mu roke shi Allah shi ba mu haɗin kanuwa don mu ceci kanmu, mu hidda ƙasarmu a cikin wani yanayi da take ciki.
Mai martaba Sarkin Abzin Alhaji Umaru Ibrahim Umaru a matsayin shi na shugaban ya nuna irin farin cikin da yake a ciki da kuma isar da saƙon godiya ga al'ummar garin Agadas na yadda a kulliyomin suke biye da su.
Muna godiya mutuƙa habba misali domin bisa niyyar kanku tun Maraɗi kuke taro kuna ƙarawa, kuke taruwa kuna tsarawa, har Allah ya kawo mu yau wannan rana wadda ba za mu mance ta ba, wadda kuka tarbe mu da fifi domin gwada murnar ku da wannan makami da Allah ya ba mu, kuma da abokan aikin masarakuna suka amince mana na jagorancin ƙungiyar sarakunan Nijar. Ina fidda musu shakka, sarakunan gargajiya ba su yi zaɓen tumun dare ba, sun yi zaɓe na ƙanansu, ɗansu ga wasu, wan wasu, domin aiki, domin talakawanmu, domin al'ummanmu, domin ƙasanmu, domin refondation cikin ƙasanmu. Shugaban ƙasa da kanshi ya ce sarakunan Nijar su ne tubali na refondation cikin ƙasar Nijar. To muna fidda shakkar wannan yauni da ya aza mana, insha Allah, insha Allah, wannan pilier kin ruwa, iska ba za su kada shi ba, domin muna da talakawa mu a bayanmu, domin muna da guri na kirki saboda ƙasarmu, saboda gina ƙasarmu. Sai in ce Allah saka miki alheri da shi da tawagar shi ta CNSP da wannan mukami da suka ba mu. A ƙarshe, godiya ta musamman ga duk wanda ya fito tun da safe har zuwa yanzu domin tarbanmu da mu da tawagar da take bira mana baya. Muna godiya.
A cikin wannan tahiya dai, mai martaba na tare da rakiyar wasu daga cikin sarakunan gargajiya da suka yi mishi rakiya halfa da shi ta nan garin Agadez, yayin da kuma aka musu tarba ta mutunci da karramawa tare da kaɗe-kaɗe, bushe-bushe, algaita na tashi a ko'ina. Ita dai wannan sarauta da aka naɗa mai martaba Sarkin Abzin ta sarakunan gargajiya na Nijar, sarauta ce da ke ƙara mai da hankali bisa kan dukkan wani abin da ya shafi gargajiya, raya al'adu, musamman a wanga lokaci na gina ƙasa, na ganin sarakunan gargajiya su ne uwayen kowa. Mai martaba Alhaji Umaru Ibrahim Umaru, Ubangiji Allah ya taya riko ya kuma ja zamani.
Dangance da noman shinkafa da al'ummar Difa ke yi da kuma ƙoƙarin da shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Général d'Armée Abdurrahman Tchiani ke yi na gyaran gandurruka domin samar da isasshen abinci ga al'umma. A yau gwamnati ta sa hannu kan dokar girka wani kamfanin sarrafa shinkafa da gaugawa a jihar Difa. Akan haka ne abokan aikinmu suka hira da shugaban kamfanin Riz du Niger mai riƙon ƙwarya.
Cikin abubuwa da aka yi tsaida ne bisa programme de grande irrigation, Président Général d'Armée Abdurrahman Tchiani ya ɗauki nauyi a aje wannan usine da wuri. Bai kamata ba a jira, tun da mutane yanzu can Difa ana shinkafa sosai. Lalle wannan ranan da hannun président, da hannun Son Excellence Monsieur le Premier Ministre Ali Lamine Zeine, kuma da hannun ministre kinmu na commerce, tun da ya zo a wannan ministère, farkon zawon shi Riz du Niger ne ya zo ya gani abin da ake yi. Tun lokacin nan kullum in dai akwai matsala, in dai na Riz du Niger ne, kullum yana cikin safun gaba, yana taimaka mu. Muna gode musu. Wannan usine na Difa, albarkan da ke ciki da yawa ne, tunda in kun ɗauki na farko na aiki, ko ba a ɗauki ba dai aiki dai, ko ba dai abun ana samun kamar aiki da dai 500. Kuma wannan kamfani wata wannan usine cin cikin shekara ton 70,000 da ke yi cikin shekara.
Wannan ton 70,000, 50,000, 50,000 ne zai kawo a wani shekara, kowace shekara. Kuma bancin wannan usine, akwai usine guda da za ta yi wuta, électricité, bisa balici, tunda shinkafan, in an sussuka shinkafan, akwai abin da ke kira kos. Wannan kos kin cikin 100, 25, 22, duka wannan banza ne. To shi ne muke muna récupérer wannan, a yi électricité da wannan. Électricité wannan ita ne za ta yi alimenter usine na décortiquage. Kun gani nan ma ai an kawo aiki da yawa. Tunda usine kin nan tana hudawa abun da ke kira cendre. Cendre wannan manoman shinkafa suna yi aiki da wannan, tunda mu mun yi étude bisa wannan abun a can coopérative na Ndunga. Kuma sun tabbata wannan cendre kin nan ya yi engrais da ake kawo daga ƙasashen waje bisa rendement. Yanzu muna neman partenaire za su mu financer, mu yi commercialiser wannan, mu ma masu aikin shinkafa arha kuma, tunda engrais ne da aka yi nan, kuma ba engrais chimique ba ne, engrais organique ne. Da wannan usine kin muna kafa agence ko ina. Mun ɗauki alkawali wannan tsarin tsohon mai gidanmu da ya rasu, Allah ya rahamshe shi. Agence kin nan déjà akwai na Gidan Rumji da Maradi da Tesawa da za a buɗe insha Allah nan ranar 20 na watan janvier sabon shekara. Kun ga usine na Diffa in ta fara aiki fin 2026 ko début 2027, kun gani zai rage muna kuɗin transport a ɗauki shinkafa zuwa wancan agence na Maradi, na Zinder da Diffa da komi da komi. Duka wannan usine na Diffa zai mun régler wannan matsala. Saboda shi sai mu ce alhamdulillah, muna ƙara gode ma shugaban kasa da premier ministre da ministan namu na commerce da suka yi ƙoƙari tashi ka faɗi muka samu wannan financement bisa budget na kasa, tunda kuɗin miliyar 6 da wani abu ne. Sai mu ce wallahi alhamdulillah. In nan zuwa gaba kuma in mun samu usine biyar na BOAD, kun gani wannan programme na président na 2027, mu mun ɗauki alkawali ba mu kai 2027, insha Allah muna kai wajen wannan cikin programme shi da za a ce babu shinkafa da zai zo da ƙasashen waje, tunda mutane sun gane ma abin da président tambaya da ya yi, mutane sun amsa. Insha Allah nan zuwa 2027 komai zai daidaita bisa harkar shinkafa.
'Yan ƙasa na ci gaba da ba da gudunmuwarsu zuwa ga gidauniyar ceton ƙasa domin amsa kira da shugaban ƙasa ya yi na kowane ɗan ƙasa ya ba da gudunmuwar shi ko da dala 20 ne zuwa ga gidauniyar ceton ƙasa domin a samu a gudanar da ayyukan ci gaban ƙasar nan. A yau ma wasu 'yan ƙasa sun ba da tasu gudunmuwa a hannun mataimakin shugabar gidauniyar ceton ƙasa, Bura Amadu. Ga kuma bayanin da suka yi.
Mu ne yaran inspection na Niamey 8, mun kawo 20-20 na Tiani don a gina ƙasa.
Yau na taho Fonds de solidarité don in kawo gudunmanmu da mu ma'aikata da mun zamna tare mu 12, mun yi cotisation, mun samu 43 200, shine mun ka kawo mu maida ma Fonds de solidarité don a yi ma aikin kasa.
Wani groupe wanda ake ce mai Zancen Ƙasa Labu Sanni. Mafi yawancin 'yan groupe kin da suke cikin groupe kin mu, fi sabilillahi, 'yan Nijar ne mazamna ƙasashen waje waɗanda suke da kishin Nijar. Shine sai muka ce to, lokacin da shugaban ƙasa Général Abdourahamane Tiani ya yi kira ya ce duk ɗan Nijar ya kamata, ba wai dole ba ne, ya kamata in kana da niyya ka kawo dala 20 ka saka a cikin wata, abin da za mu samu Suna da yawa, suna iya sawa mu gina ƙasanmu. To dalilin wannan sai muka kirayi mutanenmu, muka ce to menene muna cikin group kullum sai dai wane ya ce, wane ya ce, gwara mu bar wannan abun mu komo yaya za a yi mu gina ƙasanmu. Sai muka ce to bari mu yi na farko, shine muka haɗa kuɗi jika 50 daidai muka kawo wannan gidauniya ta ceton ƙasa don mu ma mu kwatanta ma mutane yadda za su iya kawo taimako ga wannan gidauniya ta ceton ƙasa.
Mu ne wanda ake ce ma Syndicat des appelés de service civique national na Niger. Ita tun wannan wanda suka yi karatu na wanda suke aiki yanzu na bautar ƙasa ta Niger. Biron namu gashi nan shine muka tattara wata somme modeste, shine muka kawo nan ga asusun gina ƙasa don mu kawo gudunmuwar tamu insha Allah.
A sunan matasa na Intagambat, département Abalak, jihar Tawa, sun bako ni jika 20 in kama Fonds de solidarité.
To jama'a masu kallon mu da sauraron mu, a albarkacin sabuwar shekara mai shirin kama ta 2026, muna muku barka da sabuwar shekara, muna muku kuma fatan alheri. Allah Ubangiji ya kawo mu Nijar zaman lahiya da kwanciyar hankali da sabon arziki mai dorewa, ya kuma kare sojawanmu da suke a fagen daga da magabatanmu. Da waɗannan addu'o'in muka zo ƙarshen labaran namu na yau. A madadin abokan aikina da suka dafa mana a bisa injina daban-daban har shirin ya zo gare ku, musamman ma Abdulwahab Sabi da kuma Fatima Gero Bida da Abdulrahman Sidi da ya shirya labaran, ni da na gabatar da shi Zulaha Gambo nake muku fatan alheri.